الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, muna muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi da ya azurta mu, ya ba mu aron rai, ya kawo mu wannan rana mai albarka ta ranar Juma'a, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Almuharram, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa garin Madina shekara 1439. Rana ne da muke gudanar da karatu a cikin littafin Tarbiyyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna na babban malami Abdulsalam bin Abdullahi As-Sulaiman. Idan ba ku manta ba, wannan littafi mukan yi muna karatunta ne a matsayin goron sallah. Fatanmu Allah maɗaukin sarki ya taimake mu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Kuma idan Allah maɗaukin sarki ya yarda, daga yau za mu fara karatu ne ƙarfe 6:45 kenan, 7 saura kwata, lura da yadda lokaci ya canza. Idan ba ku manta ba, mun tsaya shafi na 28 a wannan littafi, kuma za mu tashi wannan shafi ɗin. Malam ajiya ya yi mana bayani game da addu'a. Duk yanda a matsayinka na uba ka yi ƙoƙari ka bai wa yaronka tarbiyya, to kuma sai ka dage da addu'a. Addu'a shine jagoran komi. Saboda ka dage da addu'a. Bayan ka ba shi tarbiyya, da ikon Allah sai Allah ya taimake ka game da tarbiyyar tasa. Na 12, malam ya ce: ta'alimu tifli kalimatu tauhid. Ta'alimu tifli kalimatu tauhid. A sanar da yaro kalman tauhidi, a koya ma yaro ya dunga faɗan kalman tauhidi a bakinsa. Lokacin da yaro ya taso, abin da ake laƙana mishi shine la ilaha illallah. Idan wasa ne ma za a mishi, a dunga mishi wasa da la ilaha illallah. Za ka ga mu da yawa ba haka muke ba, wani abin ne kawai muke ɗauka muna laƙana ma yaro. Allah ka shiryatar da mu. Malam ya ce: fa'awwalu ma yabda'u tiflu bin nutqi. Farkon abin da yaro zai fara furutawa, farkon abin da ake so yaro ya fara magana da shi yayin da yaro ya fara koyon magana, to abin da ake so yaro ya fara koyon magana da shi shine kalman tauhidi, la ilaha illallah. Yambagi lil walidain, yana wajaba ga iyaye, ta'alimuhu kalimatat tauhid, su karantar da yaro kalman tauhidi, su koya mishi kalman tauhidi ya zauna a bakinsa. Fayulaqanu iyaha, su dinga laƙana mishi wannan kalma ta tauhidi, su dinga laƙana mishi la ilaha illallah. Jama'a, mun gane? Kuna fahimta? In ka tashi ka tafi, ka tashi kenan wallahi. An ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi yadda da su. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, manza Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: iftahu ala subyanakum, iftahu ala subyanikum, ku buɗe bakin ‘'ya'yayenku, ku yi buɗi ga ‘'ya'yayenku.
Awwalu kalima, farkon kalman da za ku yi buɗi gare su, farkon kalman da za ku koya musu, la ilaha illallah, ita ce kalmar la ilaha illallah. Ku koya ma yara iya faɗan la ilaha illallah, ya kasance magana da za su fara koya, su koyi kalmar faɗin la ilaha illallah ne. Amma yau yaranmu da zagi suke fara buɗe baki. Walaqqinuhum indal maut, Annabi ya ce ku laƙana musu la ilaha illallah yayin mutuwa. Annabi ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda maganar shi ta ƙarshe a waccan nan rayuwar ta duniya ta zamo la ilaha illallah, to dan aljanna ne. Ita ake so yaro ya fara faɗa yayin da bakin shi ya buɗe da iya magana, kuma da wannan kalman ake so ya zamo shine maganar shi ta ƙarshe a waccan nan rayuwar ta duniya. Jama'a mun gane? Wa kanat Ummu Sulaimin, Ummu Sulaim, Rumaisa ko Gumaisa, mahaifiyar Anas, ta kasance tulaqqinu ibnaha Anasan, tana laƙana wa Anas, wancan Anas da ya je gidan Annabi ya yi wa Annabi hidima tsawon shekara 10 ko 11, shi yana ɗan ƙarami, abin da mahaifiyar shi take laƙana mishi shine la ilaha illallah. Tana wasa da shi, bai iya magana ba. Idan ta ɗaga shi ta nemi shi wasa, dole yaro ba ka raba shi da wasa. A lokacin da yake ƙarami ba abin da yake so sai wasa. In baka ma yaron ka wasa, baya darawa, sai ya taso ko da yaushe ya zama ɗan uwansu hazanu. Ba haka ba ne? Ko kayi abin dariya ba zai dariya ba, saboda bai samu orientation akan haka ba. An fahimci wannan? Takan mishi wasa ta ce ƙul la ilaha illallah, kai Anas ce la ilaha illallah, ƙul ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa zalika qabla al-fitam, tun kafin a yaye shi abin da take koya mishi. Sai ka ce ai shi su Larabawa ne. To kai kuma da kake Bahaushe ne a kai, da me kake koya ma yaronka iya magana? Ba hujja ba ne, gafata mana. Ka koya mishi ya kasance abin da zai fara furutawa a rayuwar shi ta duniya, farkon abin da zai furuta la ilaha illallah. Koya musu. Wayan bagi tikraruha amama, yana wajaba a maimaita, a dunga maimaita mishi a gaban shi la ilaha illallah, la ilaha illallah, ana mishi wasa da ita. Wa bi khasatan al'um, musamman ma uwa wanda take tare da yaro kusan kullum. Jama'a mun gane? Wa hiya tula'ibu, idan tana mishi wasa ta dinga laƙana mishi kalmatu la ilaha illallah. Fa idza ta'awwadaha, idan yaro ya iya faɗanta, wa bada'a yaqil, ya fara hankalta, ya fara girma, ya fara sanin abin da ya kamata, sharahat lahu sharhan muyassaran, sai ta fassara mishi wannan kalman da ta laƙana mishi sharhi mai sauƙi wanda ƙwaƙwalwan shi zai iya ɗauka. Ka san ma'anar la ilaha illallah? Ai shine kaza, shine kaza, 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 shine la ilaha illallah. To in ka auro jahila, ita karan kanta tana so a laƙana mata. Jama'a mun gane? Yasa dole ka tsaya kai tantance wace ce za ka aure ta, wacce za ta zamo ta taimake ka wajen tarbiyyar 'ya'yayanka. Wa ya'lam, to daga nan ne yaro zai sani annallaha wahidan la sharika la, Allah shi kadai yake ba wai da abokin tarewa. Lokacin da yaro ya taso akan wannan aƙidar, ya iya faɗan la ilaha illallah, aka fara fassara mishi tun yana ƙarami, ya Fara magana da la ilaha illallah, magana ya zamo zamzam a bakinsa, an yi mishi bayanin ma'anar la ilaha illallah. Yaron da ya taso akan wannan, ya san Allah shi ne ɗaya ɗaya, ya san Allah shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Don Allah, wannan yaron akwai wani shaidanin da ya sai kawo da shi? Ba makarantar arna ba, ko makarantar shaidanu ne a kai shi, ba su iya fanɗarar da shi ba. To amma yaro bai sha madaran tauhidi ba, ba ma ya zuwa islamiyya, baya zuwa inda ake karatun addini, an ɗauke shi an kai shi makarantar arna. Don me yaro ba zai zamo arna arna ba? A nan unguwar, na rantse da Allah, a nan makarantar akwai uwan da ta kawo min yaro, ta ce baya jin magana, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Na janyo yaro a cikin jiki, yanda nake mishi wa'azi, yanda nake nusashe shi, amma kullum fanɗarewa ke. Da ƙarshe sai ya ce, nake tambayin shi, kana zuwa makarantar boko? Eh. Kuma yana son makarantar boko amma ba son islamiyya. Me wata makaranta ne? Ya ce ai makarantarsu tana nan a Wusasa. Kuma tun yana ƙarami, wanda ya san yaron ya tuna yaron. A yanzu yaron shaye-shaye yake. A yanzu yaron duk wani iya shege, yaron shine kan gaba. Iyayen su suka yi condemning ɗin tarbiyyar shi tun farko. Na farko ba ku ba shi karatu ba, kun ƙi karantar da shi, da ƙarshe kun kai shi duk makarantun da ke cikin garin nan, bai muku ba, sai kun ɗauke shi kun kai shi makarantar arna Wusasa can ganga ganga arna suke kai 'ya'yayensu nan, amma ɗan ku ɗan musulmi can yake zuwa. Don me yasa ba za a juyar da yaron, ƙwaƙwalwan yaron nan ba? A nan unguwan yaron yake. Jama'a, kuna ganewa? Bai sha madaran tauhidi ba. Yaron da ya sha madaran tauhidi, ko ina ne ka sake shi ya je. A ƙasashen Turai an taɓa samun wani malami ya zo ya karantar da yara darasin da yake musu. Bayan ya gama, raguwar minti 5, minti 10, yakan jawo musu hankali. Arne ne. Ya ce, to yau jawo hankalin da zan muku shine ku tashi da karatun cewa duk abin da ba kwa gani ba shi ne. Ya ce musu, wane ne ni? Suka ce malam ne kai. Menene wannan? Suka ce kujera ne. Menene a gabana? Tebur ne. A ina muke? Aji ne. Kenan akwai aji ko? Eh. Saboda me? Saboda kun gan shi. To duk abin da ba kwa gani ba shi. Yara sun tashi da wannan fahimtar, duk abin da ba shi, duk abin da ba sa gani ba shi ne. Ashe a cikin yaran akwai yaran musulmi guda ɗaya wanda ya sha madaran tauhidi a wajen uban shi. Ya ce, gafata malam, mun gane darasin nan. Don ma ka gane, mun gane. Yan aji, wane ne wannan a tsaye? Malam ne. Kenan akwai wa? Akwai malam. Malam, na gane. Ya ce kware kuwa. To ban tambayi malam. Yan aji, ku taya ni tambaya. Malam, kana da hankali? Ya ce kware kuwa. To ina hankalinka? Yara sai ya ce, to ku tashi, ashe ma ku cike kantar da ku, ku tashi, ba da hankali. Yara suka yi ihu, eh, malam mare hankali ne. Abin da yake so ya nuna mana shine ba Allah. Allah shine wannan abin da suke bauta mana gumaka. To haka ake so ka tabbatar da yaronka, ka ba shi madaran tauhidi, ya taso akan tauhidi, ya taso da madaran tauhidi. Jama'a, wallahi kuma Ahlus sunna muke da matsala akan abin da ya shafi tauhidi. A nan unguwan an samu yara da suka je wajen Zakzaky kafin abin da ya same shi ya same shi, saboda ɗan abin da zai ba su.
A nan unguwan, a nan unguwan, inda mutum ya san aƙidan shi, ya san karatu, ya san addinin shi, zai je wajen arne, abu wanda ma ya fi arne Zakzaky. Rashin sanin addini ne. Yara matasa kuma ba sa zuwa wajen, ba sa zuwa karatu, shine matsala. Duk inda ake karatu baka ganin su. Don me ba za su samu irin wannan matsalolin ba? Don me yasa ba su samu wannan matsalolin ba? Kuma suna cikinmu, abokananmu ne, muna tare da su. Allah ka shiryatar da mu. Wa ya'lam anna Allah wahidan, daga nan za a dasa ma yaro aƙidan cewa Allah ɗaya ne, la sharika lah, ba shi da abokin tarayya. Wa annahu al-khaliq, kuma lallai shi Allah shine mahalicci. Duk abin da ka buɗe ido ka gani halittan Allah ne. Wa annahu fis sama, kuma Allah yana sama, aqidan Ahlus sunna. Jama'a mun gane? Wa ala arshihi istawa, kuma akan al'arshin shi ya daidaita. Kaga aqida ta Ahlus sunna tun yaro yana ƙarami ya kamata a dasa mishi wannan. Amma yanzu ina? Abin da ya kamaci iyaye su yi ba shi suke ba. Abin da ya kamaci iyaye su yi ba shi suke ba. Shi yasa kowane wawa idan ya ja ɗanka shikenan zai ja shi. Ka ƙi karantar da shi, ka ƙi nusashe shi abin da ya kamata a nusashe shi. Wa annahu muttali'un alaina, ka dasa ma yaronka duk abin da kake yi wanda Allah ya hana, Allah yana kallon ka. Don Allah jama'a, yaron da ya taso da wannan aƙidan, za ka same shi yana iskanci? Za ka same shi wani lalatacce ya yi ƙoƙarin ya lalata shi? Ka duba kuma masu lalata yara, sai sun ga wanda baya zuwa makaranta, sai sun ga wanda yake banza ne, wawa ne, iyayen shi ba su tsaya sun yi tarbiyyar shi ba, sannan sai su yi amfani da wannan dama. Ba haka ba ne? Amma wanda aka ba shi haƙiƙanin madaran tauhidi tun yana ƙarami, ka fita malam, akwai wanda za a yi ɗan luwaɗi ya ja shi? Tambaya nake, ku bani amsa. Duk abin da za a bashi zai ce Allah yana kallo na, ba zan yi ba. To ka ƙi ba yaronka aƙida irin wannan. Alimun bi ahwalina, Allah masani ne ga irin halolin da muke yi, duk abin da muke aikata Allah ya sani. Yasma'u wa yara, Allah kuma yana ji yana gani. Wa annahu alqadiru ala kulli shay, kuma shi mai iko ne akan komi. Ka dasa ma yaronka wannan. Duk sanda kake neman wani abu ka roƙi Allah. Ka ji ko? Eh. Duk abin da kake nema mai sauƙi ne ga wurin Allah. Muna ƙanana akwai matan da ta dasa ma yaronta, duk abin da kake nema ka nema wurin Ubangiji. Wannan aƙida ne mai kyau ko mara kyau? In ka dawo makaranta kana neman abinci, ta koya mishi ka je ka yi sallah ka roƙi Allah, Allah zai baka abinci. Kar ka tsaya sai ka gani, ka roƙi Ubangiji, Allah zai baka. Kullum haka take ɗaura yaronta a kai, in ya dawo makaranta ya alola, ya sallah, ya roƙi Allah, Allah ya bashi abinci, Allah ya yassare mishi al'amuransa. Ta koya mishi addu'o'i. Sai yana cikin sallah sai ta ɗauko abinci sai ta ajiye a baya. Yana yin sallama, "Assalamu alaikum," yana "Assalamu alaikum," kawai sai ga gefen abinci kawai ya ɗauka ya take cikin shi da girki. Wata rana sai aka yi rashin sa'a bata nan, sai ya dawo. Ya ce, "To ai ta karantar da ni in dinga yin alola ina sallah, in roƙi Allah abinci." Kawai sai ya alola ya sallah ya roƙi Allah abinci. Wallahi juyon da zai sai ga kwanon abinci. Duk abin da kake nema faɗa ma Allah. A dasa ma yaro wannan aƙida. Arna haka fa suke fa. Suna dasawa ‘'ya'yayensu ƙiyayya da musulunci, sai yaro yana bacci sai a kashe fitilla. Yana bacci tsakiyar dare sai a dinga jibgan shi, ana dukan shi. Sai ya tashi jikin shi ruɗu-ruɗu. Sai su ce, "Idan ka ji ana dukan ka, ka nemi taimako wajen Yesu. In ba wajen Yesu ka nema ba, ba ka samu taimako ba." To amma ka kwatanta yau, Ka nemi taimako wajen Muhammadu ka gani za ka samu. In ka ji an fara dukan ka, ka nemi taimako wajen Muhammadu. Wa'inda wa'innan mutanen suka ce shine annabinsu, ka nemi taimako wajen shi ka gani, ba za ka samu komai ba. Kuma yau ka kwatanta, kar ka kira sunan Jesus, ka ji ko? Sai su ce sun ji. Suna bacci sai a dinga jibgansu, sai su dinga kiran sunan Muhammadu, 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 ba mu agaji. To gobe sai su faɗin ma iyayensu, ai ba a ba mu agaji ba, Muhammadu bai ba mu agaji ba. Sai su ce to ku kira sunan Yesu. Sai su kira sunan Yesu kawai, sai ga an ba su agaji, an daina dukansu. Aƙidan da ake sanya musu, ai yara ne ƙanana. To kowane irin ƙoƙari kuka yi wajen ku dasa ma yaranku wannan aƙida? Kuma ku duba ku gani, a idona daga ƙasa wajen gidan Mahmud ɗan Abubakar, yara 'yan Shi'a sukan zo daga nan su biyu, kafin abin da ya auku ya auku ga 'yan Shi'a. Ƙananu ne su uku masu baƙaƙen kaya, akwai dai mace akwai maza, kuma yaran har yanzu suna wucewa. Ranan nan na ji da kunnina suna zagin Abubakar, suna zagin Umar. Iyayen suka zauna suka nuna musu Abubakar ba mutumin kirki ba ne, Umar ba mutumin kirki, akan aƙidan da suka taso kenan. To kai a matsayinka na Ahlus Sunna, akan wani aƙida ka taso? Iyayenku suna zama da ku suna koya muku? Tambaya nake, ku bani amsa. Ba sa zama da ku. 'Yan Shi'a su fi mu dubara yanda ya kamata a ba yaro tarbiyya. Yaro ya samu tarbiyyan cewa Abubakar ba mutumin kirki ba ne, Umar ba mutumin kirki ba ne, sai ka yi da ƙyar wajen ka ficce shi akan wannan mummuna aƙida. Amma mu ina, kara zube muke zaune. 'Yan bidi'a, ka ga yaro ɗan ƙarami an nuna mishi girman shehunnai, bai san komi ba cikin addinin Allah. Amma mu kuwa sai a hankali, kara zube kawai. Ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Shi kyauta, Allah shi kyauta. Wa yu'awwadu tawakkul ala Allah, kuma za a koyar da shi, a koya mishi dogaro ga Allah. Wa anna Allah huwa shafi, idan ba yi da lafiya, Allah shine ke yayewa komi. Idan ya taso mishi, ya roƙi Allah. Wa annal wajiba alaina, abin da yake wajibi a kan mu da ni da kai, kana ji ɗan yaron nan yana cewa e, muhabbatuhu, mu ƙaunaci Allah, ka so Allah, babu abin da za ka so sama da Allah. Wa ibadatuhu, kuma ka gan mu nan zuwan nan duniya da muka yi, bautan shi kawai za ka yi. Duk abin da Allah yake so shine za ka yi, abin da baya so kar ka kuskura ka aikata. Yaro fa ɗan ƙarami ake dasa ma wannan. Kuma haka ya kamata, in kana son yaron ka ya taso mai tarbiyya, ka za ka yi haka za ka yi mishi. Wa kadhalika yu'allimuhu hubban nabi, haka nan kuma ka koya ma yaronka tun yana ɗan ƙarami son annabi, ka ƙaunaci annabi. Shine wanda Allah ya aiko mana shi ya karantar da mu addinin musulunci. Duk abin da annabi bai karantar ba, to ba musulunci ba ne. Ka ji ko? Eh, yaro taso akan wannan gida. Amma ina, ina an ƙyale yara kawai kara zube, bai san da ke mishi ciwo ba. Wa ta'atu, kuma duk abin da annabi ya faɗa dole kai mishi da'a. In ya ce ka bar gemu, kai mishi da'a ka bar gemu. In ya ce kar ka saba ma iyaye, kar ka saba ma iyaye. Ka ji ko? Yaron da ya taso akan wannan aqidar, yaya? Alhamdulillah. Yaron da ya taso akan wannan aqidan, akwai wanda ya isa kau da shi? Akwai wanda ya isa karkatar da shi? Amma yau yaran mu haka suke? Akan wannan aqidan suke? Wa yuzkaru lahu shay'un min akhlaqihi, wa yuzkaru lahu shay'un min akhlaqi, a dinga ambato mishi wani abu na kyawawan ɗabi'un annabi. A dinga koyawa yaro, ba tatsuniya ba, tatsuniyan gizo da ƙoƙi. Kai a ina gidan uban wa ka ga gizo ko ka ga ƙoƙi? Wai ƙoƙi, menene ƙoƙi? A koya ma yaro ɗabi'un annabi. A ce yau za a yi darasi ne, ku da ku nake, in kun koma gida ƙannunku, in iyaye ba su yi ba, ku tallafa musu ta wannan.
Ku janyo su a cikin jiki. Yau za mu yi darasi ne akan haƙuri, yanda ɗabi'an manzon Allah yake. Daga ciki akwai haƙuri. Ka faɗaɗa haƙuri, ka kawo irin yadda ake cutar da shi. Ya zo yana sallah, a ɗibo tumbin raƙumi a zuba mishi. Ba haka ba ne? Wani irin cutarwa ne bai haɗu da shi ba? Ga ƙissoshi nan, ƙisas, ka kawo musu na ɗabi'un Annabi wa ausafi da siffofin Annabi. Wata rana ka ce za mu karatu ne akan siffofin Annabi. Ya siffan Annabi yake? Annabi mutum ne kaza, mai kaza, wandon shi ba ta sauka, ba ta wuce idon sahu, mai kaza da kaza da kaza. Jama'a, mun gane? Assalamu alaikum. Na'am. To, khairan, insha Allah. Zan kira ka insha Allah, zan kira ka. Jama'a, mun gane wannan? Wa annahu yuhibbul atfal. A karantar da yaro Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɗabi'unsa yana son ƙananun yara, yana janyo su a cikin jiki. Don Allah, yaron da yake ɗan ƙarami ne ana nuna mishi wannan, zai ƙaunaci Annabi ko ba zai ƙaunace shi ba? Annabi yana da gemu, yana kaza, yana kaza. Misali, Allahu akbar. Wai annahu yuhibbul atfal, yana son ƙananun yara. Idan ya gansu baya wuce sai musu sallama, "Assalamu alaikum." In ya gansu suna wasa, in dai ba saɓan Allah ba ne, sai ya shiga ciki ya ce, "Ni ma a yi da ni." Jama'a, kun gane? Idan yana sallah, yara sukan zo wajen shi su hau bayan shi. Wata rana ɗaya daga cikin sahabbai ya ce da aka yi sujada, Annabi shine liman, sai aka ji Annabi ya jima bai ɗago ba. Annabi ya jima, ya daɗe bai ɗago daga sujada ba. Wanda daga cikin sahabbai ya ce da na ga an jima kawai sai na ɗago kai in ga me ke faruwa. Ya ce ya ga abin da ke faruwa, sai duka. Da ya ɗago sai ya ga ashe Hassan ne ko Usaini, ɗaya daga cikinsu, ya hau bayan Annabi ya ɗare ɗare. Bayan an idar da sallah suka ce, "Ya ma'aikin Allah, mun ga ka jima a sujada baka ɗago ba, me ya faru?" Ya ce, "Wannan yaron ne ya hau bayana, ni kuma ba na so in yanke mishi wasan da yake yi a bayana." Ka gani? Idan yana huɗuba ya hango yaro, zai sauko ya je ɗauko shi. Idan yana ba da karatu, uwan yaro ta zo da yaro ko ta zo da yarinya, yakan ɗauki yaro ya sanya shi a cinyansa. Jama'a, mun gane? Idan yaro ya mishi fitsari ko yarinya ta yi mishi fitsari, ba cewa zo ki ɗauke shi. Ina saboda yadda ke son yara. A karantar da yara wannan. Wayuda'ibuhum, Annabi ya nemi musu wasa. Wa nahwa zalik, da makamantun wannan, mimma tafhamuhu uquluhum, na daga abubuwan da hankulansu za su iya kamawa su fahimta. Duk a dinga karantar da su, yaro ya taso akan wannan. Ga mu nan dai, mu ba mu samu wannan ba, ko mun samu? Don Allah a samu canji, don Allah, don Allah a samu canji. Yaronka in ya samu wannan aƙidan, ko makarantar fasto ne kai shi, wallahi ba za a canza shi ba. Kuma zai ƙoƙarin ya dinga kare mutuncin addininsa. Ba wanda isa ya taɓa addinin Musulunci ya ƙyale shi. Jama'a, mun gane? A nuna ma yaro muhimmancin sahabban Annabi, ƙiman sahabban Annabi. Yanzu ku duba waɗanda suka kashe Abu Jahal, ai ba manya ba ne. Shaiɗanin wannan al'umma ƙananun yara ne. Kullum mahaifiyarsu takan zauna da su ta ce, "Kun ga Abu Jahal maƙiyin Annabi ne, ba yi son Annabi, yana cutar da Annabi, yana kaza ga Annabi." To tun daga wannan lokacin sai ƙullin Abu Jahal ya shiga cikin zuciyarsu. Za a tafi jihadi, za a tafi yaƙin Badar. An tafi yaƙin Badar, Abdurrahman bin Auf yana kan Dokinsa ana fafata jihadi, sai wani yaro ta shi gashi a ƙasa, shi ya ce, "Ya am, ya kai amina, aina Abu Jahal? Ina Abu Jahal yake? Ina yake?" Yana yunkurin ya ba yaron nan amsa me zai ma Abu Jahal, sai wani yaro ya taɓo shi nan ya ce, "Ya am, aina Abu Jahal?" Sai ya ce, "To wai ku da kuke tambayan Abu Jahal, duk cikanku me za ku yi mishi?" Suka ce, "Mun rantse yau ko mu ko shi." Yara fa ba su wuce shekara 7 ba. Yana cikin tambayan su sai ga Abu Jahal ya zo wuce, ya ce, "Kun ga wancan? To shine Abu Jahal." Kafin ka ce kwabo kawai sun fita ana fafata yaƙi. Su target ɗinsu, manufansu Abu Jahal, ba maƙin Annabi ba ne. To yau Annabi zai kwana lafiya lau, ya yi bacci da minshari. Uwa ce fa. Kai ka je ka auro mai dogon hanci kamar biro, babu tarbiyya tare da ita. Kaga harka sai a hankali. Za a yi sujada ko? Za ta yi sujada da hancin ko? Wallahi yaran nan kafin ka ce kwabo sun je sun samu Abu Jahal. Yaron farko ya samu kibiya coka mishi nan. Abu Jahal ya waigo yana ganin wani yaro ne yake ƙoƙarin ya kashe shi. Kafin ya ɗauki mataki a kan shi, wannan katon banza kawai ya faɗi, an gama. Yara ƙananu. Jama'a mun gane? Wa yukarraru alaihim, a dunga maimaita musu, man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Wa man nabiyuk, wane ne annabinka? Wa ma dinuka, menene addininka? Yau rashin wannan tarbiyya din shi yasa yaro yau idan ya taso akan boko, wai ya taso bai fi karatun addini ba. Da ina ɗan zuwa islamiyya, yanzu ya fara zuwa boko, ya ji aji 6 a boko, amma islamiyya yana aji 2. To shikenan, da lokacin da ya fara zuwa JS1, to ya bar makarantar addini saboda makirci. Hatta lokacin da ya kamata a ce yana hadda Asabar da Lahadi ko yana wata lesson na islamiyya, an zo duk an ciccika lesson, za a ce nan jam nan mene, kuma iyaye ba su damu ba. Wallahi Allah ba zai tambaye ka ba don yaron ka bai karatun boko ba. Allah zai tambaye ka in yaron ka bai karatun addini ba. Wallahi sai ya tambaye ka. Ina fatan kuna ganewa. Iyaye suna kallon 'ya'yansu ba su damuwa, ko yayi ko kada yi, ruwan shi. Yau da dama daga cikin ku, da dama na ba iyayenku suka kawo ku ba, wanda iyayen suka kawo su kaɗan ne. Gan daman ka ne, in ka ga dama babu ka je, ba damuwan shi ba. Da dama sai uba ya koma yana fushi da yaro in baya zuwa makarantar boko, amma baya zuwa addini ba wani matsala ba ne. Ka dubi kuɗaɗe da iya suke kashewa a makarantar boko. A islamiyya ko kwata ma ba a kashewa. Islamiyya wata ɗaya ₦100. A boko nawa ake bayarwa? Ƙaramin kuɗi ne fa ake bayar da ₦20,000 ko 30,000. Ƙaramin kuɗi ne na yaku bayi ne. Ɗazun nan na je musamman ake faɗa min shekaran jiya akwai wata makaranta a hanyar wannan wajajen 'yan shi'an nan, an abin nan mai gilas mai kaza mai kaza. Saboda haka yanzu kuɗin makarantar ma ana ta registration 250,000, kuma haka mutane ke ta zuwa. Na ce bari na je na gani. Ɗazun nan wallahi na je na gani. Dubu a tam, dubu ha, 250,000. A gaishe su ƙwarai kawai yaro boko a tam. Yanzu a shekara nawa ke? A shekara nawa?
Wannan na second term da third term ma kenan. Registration ɗin farko 350.
350,000.
Allah ka shiryatar da mu. Yaro ko ya tsaya karatun addini ko kare yi, ruwansu ba damuwarsu ba ne. Wallahi ko neman aure ka je, in ka ji an tambaya kana karatu, kar ka ɗauka karatun addini ake magana, karatun boko ne. Kana karatu? Eh. Kana aiki? A'a. To kana karatu? Eh. Kana ina? Sai ka ce wallahi ina wajen Malam Ɗanlami na zaure. Ai ba shi ake magana ba. Ai ba wannan ake magana. Ka faɗi, wallahi ba za a baka ba. Kana wajen Malam Ɗanlami. Wa ma dinuka? Menene addininka? Wa aina Allah? Ina Allah yake? Wa yu'allimu hubba sahaba, a karantar da shi son sahabbai, wasalihin, da mutanen ƙwarai. A ce kaga mutanen ƙwarai, tun yana ɗan ƙarami ake nuna mishi wannan, domin shi yaro kamar ruwa ne. Lokacin da ka ji gari na cido, hadari na haɗuwa, ana baka notice ne: kai, fitar da hanyar ruwa, kai, gyara ma ruwa hanya. Idan baka tsaya ka gyara ma ruwa hanya ba, idan ya faɗo da kanshi zai ma kanshi hanya. To haka shi ma yaro yake. Kaga ka dinga son mutanen ƙwarai, ka dinga zama da su, domin ana ƙaruwa da su. Amma ka ƙyale shi ya taso, baka nema mishi waɗanda ya kamata ya zauna tare da su ba, to zai je ya kamo yaye-yaye, sai ya zo maka da wanda wandon da ke cikin jikin shi, gafata malam, sai da aka samu al'umma da dama suka sa mishi haka. Idan zai cire, ya samo maka ɗan yaro gashi nan, amma ya bar gashi kamar aljani a matsayin aboki. Amma da ka yi mishi tsari tuni, da haka bai faru ba. Wa yahfizul Fatiha, tun a wannan lokacin yaro a karantar da shi, a yi ƙoƙarin ya haddace suratul Fatiha, a koya mishi suratul Fatiha. Lokacin da ya fara magana, wa suratul Ikhlas, da suratul Ikhlas, wal mu'awwidhatayn, da mu'awwidhatayn. To a nan ina da gyara ga malamai. A nan malamai ku ji tsoron Allah. Wa'annan surorin su yafi cancanta yaro ya fara iya a wannan marhala ɗin, amma sai a koma da shi can Bakara. A ƙa'ida yaro lokacin da ya fara taso ana so a cusa mishi son karatu ne. To shi karatu yanda ake cusa shi, yau yaro ya fara sura, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ya gama, ya shiga wata sura. Amma tun yana ɗan ƙarami yana Baƙara, tun yana ɗan shekara 3, yanzu gashi ya kai shekara 13 yana Baƙara. Shi kenan sai ce ya fasa karatun, kuma kai ka taimaka mishi a matsayinka na malami. Wannan system ɗin da suka ɗauko a ce an fara karatu ta sama ba daidai ba ne, ya saɓa wa karatun magabata. Ba haka magabata suke ba, ba haka magabata suke ba. Yana so yau ya fara sura, kwana ɗaya, kwana biyu ya fita. Haka ma haka kake. Yau yanzu idan kana zuwa wajen malami, idan ba malamin tsayayye ba ne, son ka in ka fara karatu ɗaya biyu a littafi a ce an gama, in ba a gama ba sai ƙara yayo mu wata. In malamin bai son ka da alkhairi, sai duk littafin da ka zo da shi sai dinga karanta maka. To ba sai ka ga ka jima amma ba a haifi ɗaya ƙwaƙƙwara ba. Jama'a mun gane? Allah ka shiryatar da mu. Gaba ta 13, ta'awiduhu ba'd al-adab wal akhlaq at-tayyiba. Koya ma yaro sashin ladubba na musulunci da ɗabi'u kyawawa ba'da al-fitam, bayan an yaye yaro. Yamtazu tifl fi hadhihi al-marhala, ana son yaro ya ci gaba a wannan marhalan, ya taso a wannan marhalan, Bi safa'il fitra, da kyawawan ɗabi'u na musulunci. Lokacin da aka yaye shi, to ana so ya taso da kyawawan ɗabi'u na musulunci. To kuma ɗabi'an yaro lokacin da yaro aka yaye shi, wa hubbi taqalid, za ga shi yana tsananin son kwaikwayo. Duk abin da ya ga ana yi, kwaikwayo kawai ne, ko mai kyau ne ko mara kyau ne. Shi yasa a matsayin ku na iyaye, lokacin da yaro ya fara tasowa, aka yaye yaro, to ku san wani irin fima-fimai za ku dinga sawa a ɗaki. Kai ka ɗauka shirme ne, baya mai da hankali, wallahi na ganin komai. Yanda kake ma uwar shi, wallahi yana ɗauka. Za ka kawai ya yana kallon ka ne, ba iya ko wani ma ko iya magana ba, amma an yaye shi, wannan abin nan ɗin ya ɗauka ya sa a memory shi. Kuma duk ran da bakin shi ya buɗe zai ce, "Ai babu yana haka," ko "Baba yana kaza." Duk abin da kake sai yayi. Lokacin da yaro aka yaye shi, za ka ga kwaikwayo kawai yake. Ina fatan kun gane. Wal muhakat, da muhakat, kofin abin da uba yake yi. Fa huwa aji menene ajinatun sahala. A wannan lokacin zaga yana harhaɗa kowane irin ɗabi'u ne, ko mai kyau ko mara kyau, yana ƙoƙarin ya ɗabbaƙa, kuma za ga ta nemi shi sauƙin ɗabbaƙawa. Malam ya ce, fala tastahin bi hadhihi marhala, kada ka yi sakaci da wannan marhalan da yaro yake ciki, ka dinga aikata abubuwa marasa mutunci. In an magana ka ce, "Ai yaro ne, ba ganewa, ba ganewa." Wala taqul huwa sagirun, kar ka kuskura ka dinga cewa, "Ai shi yaro ne, la yaqil, ai ba yi da hankali, ba ma ya gane abin da ake." Ha, ka dakata, ka bi abin a hankali. Malam ya ce, qad yanfa'ul adabul auladu fi sigarin wa laysa yanfa'uhum min ba'dihi adabu. Yace haƙiƙa yana amfanuwan ladubba, suna amfanuwan yara yayin da aka ba su wannan ladubban suna ƙananu. Idan yaro ya taso da ladubba tun yana ƙarami, to wannan ladubban yana amfanuwan yaron. Walaisa yanfa'uhum, amma ku sani ladubba ba sa amfanar da yara min ba'adihi adabu, min bayan ya tashi daga matsayin yaro, in ya girma ba wani ladabin da zai amfane shi. Ya iya abin da ya taso shine zai dinga tsabbakawa. Malam ya ce, innal gusuna idza adaltaha tadalat wala yalinu walau layyantahu al-khashabu. Yace ka sani shi algusun, innal gusun, lalle kaga reshe ko kuma ice, idza tadaltaha i'tadalat, idan tana ɗanye za ka iya tankwara ta. Ice in tana ɗanye za ka iya tankwara ta sai da kai da ita, haka ne? Wala yalin walau layyantahu, ba zai taɓa tankwaruwan maka ba ko da ka nemi ya tankwaru gare ka. Alkhashab, in ya bushe ya zamo katako, ya zamo abin nan ya bushe, to baka sai ka tankware maka ba. Abin da yake nufi, yaro tun yana ƙarami ake bashi ladabi. Idan ya girma, wannan ladabin da ya samo yana ƙarami, ba wanda ya sai canza shi. Haka ne? Mu je. Fa'awwidhu adabal akl, ka koya ma yaronka ladubban cin abinci bayan an yaye shi. Ka koya mishi ladubban cin abinci. Ka yi yaro, in za ka ci abinci, na farko ka wanke hannu. Wannan ladabin ya zamo an yi bankwana da shi. Wallahi muna ƙananu ba yanda za a yi ka ci abinci sai ka wanke hannu. Amma yanzu ko su daga dawowansu makarantar boko, wani yaron ma ko sallama bai yi ba, abin da zai fara tambaya, "Ina abinci?" Za a ce ga nan, ya ɗauka, ko ya wanke hannun ko kar ya wanke, oho dai. Ka koya mishi ladubban cin abinci. Ladubban cin abinci, ya wanke hannu. Bayan ya wanke hannu, ya yi bismillah. Jama'a mun gane? Yawwa, koya mishi. Sannan kai a matsayinka na uba, ke a matsayinki ta uwa, ke ne za ki koya ma yaron ki riƙe ciki. Kin san cikin shi, ɗan abinci kaɗan za ki zauna ki kimasa ya ishe shi.
Ba a tambayan yaro ya ishe ka, ai shi bai san cikin shi ba. Idan ba ku yi ma yaron ku wannan tarbiyyan ba, sai ya taso ya zamo maye. Duk inda ya je komi aka bashi zai ta ci, ya cinye daro guda. Saboda haka iyaye ke da wannan tarbiyya. Kuma ka koya ma yaronka, ki koya ma yaronki ladabin riƙe ciki. Mu ka gan mu nan, mun gode wa Allah da iyayenmu suka san cikinmu. Abu kaɗan za a ce ya ishe shi, ko unguwa ka je ko a gida a ce ya ishe shi, kuma ya ishe ka ɗin. Akan haka muka taso. Kuma in ka ci wannan ya ishe ka ɗin. Amma ban da yaran yanzu, wallahi kai ta bashi yana ciki, sai ka ce wai Samunu, wai kai ina kake sa ka ji Samunu. Na san wanda ta ce kai da Allah ɗan tashi, wai ina kake sa, kuma Allah cikin yana ya ma yi an ƙara komawa baya ne maimakon ya sama. Ka koya mishi riƙe bayan gida. Kaga an koya mana riƙe abinci, abincin da zai ishe mu an koya mana. Kuma wallahi an koya mana idan ba fan mu ba, ba ma iya kashi a fan kowa. Sai mu je wani unguwa, ba mun samu wannan tarbiyya, sai mu je unguwa mu kwana uku huɗu, wallahi ba za ka yi kashi ba. Amma kana dawowa gida ko sai ka ci. Iyaye ke koya ma yaro. Amma ka ƙyale yaron ka ko ina kashi, ka ce kai ka riƙe kashin nan sai an koma gida. Tarbiyya ne shi ma. Tarbiyya ne wanda iyaye suke bayarwa. Na rantse maka da Allah sai mu yi tafiya na sati guda, ka ji na rantse in ka ga na abin nan fitsari ne. Amma kuma ina koma gida kuma sai in manya-manya. Wajen iyaye ne, iyaye ke koyawa. A wajen iyaye ke samun wannan. To yanzu su iyaye su ma suna so a koya musu. Wannan a koya mishi ladubban bacci. Kafin nan idan ya gama cin abinci, a nuna mishi ya ci gaban shi. A nuna mishi idan ya ƙoshi, idan abincin ya ƙare, ci alhamdulillah. A nuna mishi wa'innan ladubba ɗin, wannan da ladubban bacci a koya mishi. Idan ka tashi za ka kwanta bacci, ka ambaci sunan Allah, ka yi alola, ka ambaci sunan Allah, kar kuma ka kuskura ka yi rubda ciki, domin rubda ciki kwanciyar 'yan wuta ne. Yaro ya taso da wa'innan. Shi ne fa tarbiyyan jama'a. Yanzu ne asalin karatun tarbiyya. Duk a koya ma yaro. Amma ka je ka ga musamman matasa, je ka ɗakunan su ka gani, ƙarfe 1, ƙarfe 2, wallahi a rubda ciki suke bacci da dama. Kuma rubda ciki kwanciyar 'yan wuta ne. Tun yaro yana ɗan ƙarami za ka koya mishi wani. Muna da yaron da ko da ya an kifa ko ya kife ɗin, dole sai ya koma, ba ma jin daɗin bacci haka. Yaro ya saba haka. Wassalam, a nuna mishi yadda ake sallama. Kai, in za ka shigo gida ka ce assalamu alaikum. Ka ji ko? In za ka shigo ɗaki ka ce assalamu alaikum. In ka shigo ɗaki kar ka kuskura ka shigo kai sallama. In ko ya shigo ba tare da ya sallama ba, ce ya koma. Allahu akbar. Ka ji? Amma mu yau saboda son 'ya'ya sai a hankali. Wal akhdh bil yamin, sannan a koya mishi duk abin da zai karɓa, miƙa hannun dama ne ya karɓa. Domin yaro lokacin da ya fara tasowa, sheɗan yakan yi tasiri ga yaro sai ya hana shi amfani da hannun dama, sai ya dinga amfani da hannun hagu. Saboda lalacewa, wani tun yana ɗan ƙarami sakaci na iyaye, abinci zai ci da hannun hagu yake ci. Akwai wanda na san shi baya iya cin abinci da hannun dama, rubutu baya iya yi da hannun dama sai da hannun hagu. Tir. Zai ci abinci sa mishi ido, sa hannun dama ne. Iyayenmu ba matsa mana suke ba, idan sun miƙo abu mu karɓa, ungo sai kar ka bashi, hannun hagu ya sa, kar ka bashi, ko an baka sai sun ƙwace. Ashe tarbiyya ne. Amma mu yanzu a'a, ai yaro ne ba shi hankali zai saba. Ok, zai saba. Ba haka ba ne?
Wal ata biha, in kuma zai miƙa, yayi amfani da hannun dama wajen miƙa koma menene. Wa hamdallahi idza aqasa, sannan a koya mishi gode ma Allah idan ya atishawa. Lokacin da yaro ya atishawa, a ce kai, in kai wannan shine atishawa, ka ce alhamdulillah, haka ake cewa. Jama'a, mun fahimci wannan? A koya mishi wannan. To kuma kai ma ka dinga yi. Kar ka koya ma yaro amma kai baka yi. Ka yi atishawa kuma ka yi fuska a matsayinka na boss, ba daidai ba ne. Wa tashmital atis, a koya mishi gaishe da mai atishawa. Idan mutum ya atishawa aka ce ya ce alhamdulillah, to sai ka ce da shi yarhamukallah, yarhamukallah. Yau da dama saboda an koya ne a waje, suka ji yaro babba ma ya ce yarhamukallah. Me yarhamukallah? Hausa ne ko Yarbanci ne? Yarhamukallah fil mudari'i ne aiko. Wa kadhalika al-khuluq as-sidq, haka nan ɗabi'u na gaskiya a koya ma yaro, ka zamo mai faɗin gaskiya, kar ka dinga ƙarya. Ka ji ko? Eh, ka zamo mai faɗin gaskiya. Duk abin da ka san kayi, in dai kayi an tambaye ka waye, kar ka ce wani ne, ka faɗi gaskiya, ka ce kai ne. Wal amana, sannan ka zama mai riƙon amana. In an baka amana, kar ka ci. Huzaifatul Yaman yana ɗan ƙarami, manzo Allah ya aike shi. Bayan ya aike shi, sai mahaifiyar shi ta haɗu da shi, ta ce ashe Huzaifa, ba na ce ka zo ba? Ya ce manzo Allah ne aike ni. Ya ce maka mene? Ta ce wallahi sirri ne, ba na faɗi. Ya ce ƙwarai. To ka zama mai riƙe amana, duk wanda ya faɗa maka sirri, kar ka kuskura ka bari. Amma wani sai ce ni ba za ka faɗa ma ba, in ba ka faɗa min a matsayin uwa ka ba, to wa za ka faɗa ma? Wa sannu. An Umar bin Abi Salama, an karɓo hadisi daga Umar ɗan Abi Salama, ƙala ya ce kuntu gulaman, na zamo ƙaramin yaro, na zamo yaro, in ji Amr ɗin nan ko Umar, fi hajarin nabi ko hijirin nabi, a ƙarƙashin kulawan annabi. Ni yaro ne, na taso a gidan annabi ko kuma a ƙarƙashin kulawan annabi. In ka ce fi hajirin nabi ko hujirin nabi, gidan annabi kenan. Amma ka ce fi hijiri ko hajiri ɗin nan, yana nufin ƙarƙashin kulawa ne. Jama'a, mun gane? Wannan yaron shine fa wanda ya limanci yana da shekara 6. Yana da shekara 6 yake ma al'umma limanci. Wa ya naɗa shi? Annabi. Shi ke musu sallan gawa. Yaro ne, yana wainan kwai, ai wainan miyau, ya zo na yawan wasa da yara, sai a ce akara makalla, ya ce na'am. Lokacin sallah ya ce I am coming. Amma ku ga kunan manya-manya, sai a hankali. Ba za ku yi amfani da lokacin ku yara. Wa kanat yadi taqishu sahfa, hannuna idan zan ci abinci takan je ko ina, ta ɗibo gaban wani, ta zo gaba, ko ina kawai yake ci abinci nan. Faƙala li rasulullah, sai annabi ya ce min ya gulam, ya kai yaro, ka dakata ka ji. Tun yana faɗan ƙarami annabi ya ce mishi sammillah, in za ka ci abinci ka ce bismillah, wa kul bi yamini, kuma ka ci da hannunka na dama, wa kul mimma yali, kuma ka ci gabanka. Ƙala Amru bin Abi Salama ya ce fa ma zalat tilka qimati, ban gushe ba tun daga wannan lokacin, wannan karantar wanda annabi ya min shine cin abinci na. Duk sanda zan ci abinci haka nake ci. Wa yunaffar min al akhlaqir radi'a, kuma a dinga nisantar da yaro daga barin munanan ɗabi'u, a nuna mishi munanan ɗabi'u ba su da kyau, kalkazibi, kaman ƙarya, wal ananiya, da son kai, duk abin da ya samu shi fa in ba shi ba sai ya tafi shi, a nuna mishi wannan ɗabi'a ne mummuna. Wal ghira, da kishi, min ikhwani, ga ƴan uwansa. Wa mimma yajibu alal walidain, yana daga cikin abin da yake wajaba ga iyaye yayin da yaro ya taso, tahdhiru tifl min al harami, su tsoratar da shi duk abin da yake haramun ne, su ce kar ya kuskure, abu kaza haramun ne, kar kai. Kama hazzara nabiyul Hasan, kamar yadda manzo Allah ya tsoratar da Hasan min al akali min sadaqa, annabi ya tsoratar da shi kada ya ci dabinan sadaka, li'annahu min ahli al bait, Domin shi Hassan ai yana daga cikin dangin Annabi, kuma dangin Annabi an hana su cin sadaka. Jama'a mun gane? Wanda yake dangin Annabi ne baya cin sadaka, amma wanda ba dangin Annabi bane, to an baka sadaka ka samu ka ci, ka samu ka ce alhamdulillah. Amma dangin Annabi, Hausawan harshen Kano suna cewa sharifi, a ce wani ai sharifi ne. In kana suka ce wani sharifi ne, suna nufin dangin Annabi. To amma kuma ka gansu an ce malam wani dangin sharifi ne, amma kuma in sadaka ta biyo ka je yana hadda shi, kaga shi ƙarya ne. Inda gaske ne zai ci sadaka? Ba zai ci sadaka ba. Wasadaqa la tahillu lahum, domin ita sadaka ba ta halatta ga iyalan gidan Annabi. Annabi ya tsoratar da shi. Ga hadisin an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala akhadha al-Hasan bin Ali tamratan. Hasan dan Aliyu ya ɗauki wata dabino min tamari sadaka, daga cikin dabinan sadaka. An zo da dabinan sadaka, sai ya sa hannu sai ya ɗauki guda. Faja'ala hafi fihi, sai ya sanya wannan dabina a cikin bakinsa. Faƙala, lokacin da Annabi ya gani ga abin da Hassan ya yi, sai Annabi ya ce kak kak. Mu muna da shi mu ma a Hausa, ya ce mana tofar tofar, kana ɓata fuska ko yaro shi ma ya gani, ya ga kana wani ɓata fuska, to shi ma zai ƙoƙari yayi abin da ya sa a bakin shi zai tofar. To shine manzo Allah ya wannan. Amma babban malami Imamun Nawawi da ya kawo sharhin wannan ya ce bi fatihil kaf, kafin akan mishi fata wajen faɗin wannan, ka ce ka kenan ko, wa kasriha kuma ya halatta ka ce ki, ko ka ce ka, ko ka ce ki, wa taskinil kha, kha'un kuma kai mata ɗauri, kaga kah kenan. To amma idan sukuni guda biyu, kah kah, haka dai kenan za a ce ko. Wa yajuzu kasriha ma'a tanwin, to ita kha'un din ya halatta kai mata kasara tare da tanwini, ka ce kahin kahin a wajen faɗi. To menene ma'ananta? Malam ya ce hiya kalimatun yuzjaru bi hasubiyan, wata kalma ce wanda ake tsoratar da yara kada su yi wani aiki. Idan kana so kada su yi wani aiki, to sai kai musu irin wannan. Ku yi haƙuri, ina fatan kun ɗan ƙaru dai. Irmi biha, abinda Annabi ke so ya ce tofar da wannan, irmi biha, tofar da ita, shine ma'anan kahin kahin ɗin nan. Amma alimta anna la na'kulu sadaqa, kai Hasan, ashe baka sani ba mu ba ma cin sadaka ba? Bayan ya tofar kenan. Yanzu kaga Annabi ya ga ƙaramin yaro ƙarami ya ɗauki abin da bai kamata ya ɗauka ba, kaga Annabi bai ƙyale shi ba. To kai ma haka, kar ka ga yaronka yana ƙarami a yi mishi zumbuleliyar riga ta sauka ta dinga jan ƙasa, ka ce ai maja gaba ne, maja gaba ne, maja gaban wani. Kai kenan burinka Allah ya kashe shi a wannan suturan da kai mishi. Kai mishi ɗan daidai, in ya yi mishi kaɗan, ɗauka ka baiwa wani. Allah da ya baka ya ƙara baka. Amma ka ce wani maja gaba, bayan kuwa sutura ya ja ƙasa haramun ne, sai ka ce ai yaro ne, ai ba daidai ba ne, gafata mana. Ina fatan mun fahimci wannan. Wani Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu annahu ra'abnan lahu, Abdullahi dan Mas'ud ya ga wani yaro nashi, alaihi qamisun min harir, yana ɗauke, yana sanye da tufafin alhariri. Fashaqqahu, nan da nan ya kama wannan rigan ya yaga. Wa qala inna ma hadha lin nisa, kai ka sani wannan tufafin ai maza ba sa sawa, Annabi ya hana maza su sa, sai dai mata. Kada ka ƙara sawa, ka ga dai yanda na yi, gobe ma ƙara sawa, yaron zai ƙara sawa. Domin ice tun tana ɗanye ake me tun ƙwarata. Malam ya ce fal wajibu alal walidain, abin da yake wajibi akan iyaye, man uttifil min al harami, su hana yaran su aikata abin da yake haramun ne. Duk abin da yake haramun ne a hana su. Yau gashi da kuka kasa hana ƴaƴayenku, haramun ne su bayyanar da tsarecin su. To tun suna makarantar boko, ku a matsayin ku na musulmai kun ƙyale suna zuwa da ƙananun wando, gajerun wando, gashi nan har yanzu ya yi tasiri kansu. A unguwa, unguwan musulmai, yaro zai bar gida da gajeren wando, ana kallon tsaraicin shi, sannan ya je makarantar matan aure, makarantar mata.
Da shape ɗin zakarinsa kana kallo, a rasa waɗanda za su zo su hana su. Haramun ne ba. Iyayensu sun gani, sun gansu, sun ga irin shigan da suka yi tun suna ƙanana. Yanzu da shi abin ya zama ya bi jikinsu. Wannan rashin mutunci ne, rashin kirki ne. Yaro zai sa wando bai sauka gwiwan shi ba, kuma tun daga unguwa ana kallon shi. Zai keta unguwa sai ya je filin madarkaci. 'Yan mata su zo suna kallon shape ɗin zakarinsu, ba za a tashi ƙwallo ba sai ƙarfe 8:30. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina masu unguwanni, ina limamai, ina shugabanni? Wai wa'innan yaran da suke ƙwallo bare ne, ba 'yan unguwan ba ne ko 'yan unguwan ne? Tambaya nake, ku bani amsa. Kenan sun fi ƙarfin iyayensu. Abin da ke nuna mana kenan. Mu mun taso a da, ba ma mahaifinka ba, wanda ba mahaifinka ba in ya girme ka ko ma wane ne, zai tarbiyyanka. Amma yanzu ban da yanzu. Allah ka shiryatar da mu. Wa huwa in kana marfu'an anhu alqalam, duk da ya kasance yaro duk abin da ya an ɗauke mishi alƙalami, ba za a rubuta mishi hukunci ba, zunubi ba, to amma dai ai tarbiyyan shi. Fa innahu idza atada al-haram fi sigarihi, idan ya taso da menene, ya ɗabi'antu da haramun tun yana ƙarami, alifahu fi kibari, to shikenan zai zama mishi jiki ko da ya girma. Wasa uba alaihi takhallus minhu, kuma da yar zaka iya barin shi, da yar wannan haramun din zai iya rabuwa da shi. Wa alal ummi, yana wajaba ga ita uwa, ta'awidul bintil haya, ta koya wa yarinyanta, diyarta kunya, ta koya mata kunya. Wallahi mata suna da kunya, amma a da idan aka zo da yarinya, ke baiwa Allah, wane ya zo ya ce yana son ki, kina son shi? Wallahi saboda tsabagen kunya, akan buga misali da kunyan mace, a ce wane kamar mace budurwa. Amma a nada, kina son wane? Wallahi ba ta iya cewa eh ba, saboda tsabagen kunya. Wane kina son shi? Sai daga ji ta yi kuka, ba ta iya faɗi ba. Amma yanzu tana ma ƙoƙarin kina son Yusha'u ba, ta ma ƙari ke kaki. Ana mata magana tana ɗago kai tana tauna kamar mayya. Wannan ina kunya za ta zama? Wallahi a da mata ba sa iya keta maza a da, amma yanzu ina, ina ba ma keta maza ba, za ta iya zama akan cinyar namiji. Yawan irin iya shege ne ba wajen taɗi. In ka ji yaro ya ce maka yau fa zan je in ji ɗumi, iskanci ba zai fai, iskanci zai je, wai zai je ji ɗumi. Yau daga cikin nau'ukan taɗi da suke akwai no gap. No gap ɗin nan iskancin da ake yayi yawa. Yaro ne zai je taɗi da ɗan jus haka da t-shirt, sai su haɗa jiki da yarinya. Kafin su zauna sai sun samu lungu kamar ɗakin Fir'auna, sai su shiga wannan ɗakin, sai su shiga wannan lungu. Gashi ta haɗa jiki da shi, ya haɗa jiki da ita. Sai ya ɗauki hannunsa sai ya saƙalo shi ta ɓangaren kafaɗanta, sai ya cusa hannun shi a cikin nononta. Ita kuma sai ta ɗauki hannunta sai ta sanya a, ta buɗe zip ɗin wandonsa sai sanya a zakaransa. Wallahi haka suke taɗi, wallahi, saboda rashin kunya. Yau idan aka ce yarinya wane shi ke santa, ta daina bin wannan gidan, gidan yaron nan, ta daina bin kwanan gidan. To amma yau zaka ji yarinya ita ke ɗaga waya ta kira saurayi, kana ina?
Wallahi ga nan ƙofar gidanku. Iye, saboda rashin mutunci, saboda rashin kunya. Ina faɗa muku, wannan fa bai wuce shekara 15 ba. To wajibi ne uwa ta zamo mai koya ma ɗiyarta kunya. Mace ta zo ta wuce wajen maza, har ma in ba su kula da ita ta kaɗa ta haka, ta haka, ko kuma ta dinga wani, dole dai sai an ɗago kai an kalle ta saboda rashin mutunci. Akwai uwan da take koya ma ɗiyarta rashin mutunci. Ke kaman ba ki da farin jini, in ka zo wajen samarin nan ki tafiya iri kaza ne, ka ji ta tafiya iri kaza. Walbudi anir rijali, ta koya ma ɗiyarta mace nisanta daga barin maza, wal ajanib, da kuma inda ba muharramanta ba. Ajanib, ajanib, walbudi anir rijal al ajanib, yawa, walbudi anir rijal al ajanib, da kuma nisanta daga barin maza waɗanda za su iya aurenta, su ne ajanib. Kun gane maganan ko? Su ne me kuke cewa da Hausa? Waɗanda ba muharramai ba dai. Akwai muharramai, akwai wanda ba muharramai ba. Idan ka ce muharramai, su ne waɗanda haramun ne su iya aurenka, su iya aurenta. Waɗanda ake ce musu al'ajanib su ne wanda za su iya aurenta. To ta dinga nisanta daga barinsu. Yau ka je ABU, ka je FCE, ka ga irin shigan da matan musulmai suke, waɗansu daga cikinsu. Sai ka same ta, wannan namiji ne, wannan namiji ne, ita mace ne a nan, wannan namiji ne, wannan a kuma kasuwar makaranta. Takan zo, in ta zo za ta gaisa da kowa da kowa, ba ta damuwa. Wa lubusul malabis as-satira, ta koya da sanya sutura wanda za ta titirce mata jiki, a koya mata. Walbudu anil malabisul qasira, a nuna mata ta nisanta daga barin sanya sutura ƙananu, ƙananun sutura. An gane ko? Allati tuliya biha kathirun minal muslimin, wanda a yau da dama daga da yawa daga cikin musulmai an jarabce su. Yau suturan su kenan, matan suturan su kenan, sutura wanda yake bayyanar da tsaraici. Allah ka shiryatar da mu. Ina ganin nan ya kamata mu tsaya. Idan muka zo sati mai zuwa, ƙila Allah ya taimake mu kammala littafin. Za mu tashi mulatsafatihi wa muda'abatihi, yanda ake so ka dinga wasa da yara. Idan aka ce ɗanka ne, ka dinga janyo shi a cikin jiki. Yau da dama iyayenmu an watsar da wannan, sai ka ga Turawa suke wannan, su yi ta wasa da ƴaƴayensu. Amma mu ai in aka ce kai uba ne kuma shikenan, ba wani magana tausayi da rahama tsakaninka da ɗanka. To za mu ji insha Allah sati mai zuwa ya ake so a matsayinka na uba ka yi. Allah ka taimake mu. Idan da kwai tambaya ko ƙarin bayani ko a iya, in ba shi kenan. Ba mai tambaya? To Allah kai mana gudunmuwa. Wato da dama idan waɗansu makara sai su zo su kira ni, su dinga damuwa ta da kira ko a turo min abin nan. Ba daidai ba ne ka ce mun ka makara hujja.